Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Dr. Mustapha Muhammad Jarumi. An haife ni a garin Taura shekara ta 1968. Da mahaifina da mahaifiyata dukkaninsu 'yan Taura ne. Na yi karatun firamare tare da na makarantar Alƙur'ani a garin Taura. Bayan gwagwarmaya ta ƙuruciya aka kai ni secondary school ta Ringim. Bayan gama secondary school ɗina, na tafi kwalejin ilimi ta jihar Kano, wadda ake ce mata College of Education mai tsangaya a Kumbotso, wadda a yanzu take da suna Sa'adatu Rimi College of Education. A wannan shekara, wani abu da yake bani daɗi na tarihi da bani mantawa, ni ne zakara da na fi kowa samun takarda mai kyau a wannan shekarar tamu, wato 1993. Wannan ta bani dama na so karatu da kyau. Daga nan na tafi neman digiri a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, tsangayar Kano. Na kammala, na tafi bauta a ƙasa. Daga bauta a ƙasa na dawo na ci gaba da harkar aiki na koyarwa a matsayina na wanda ya karantu na harkar koyarwa. Ina karantarwa, na karanta a makarantu da yawa. Na karanta a makarantu da yawa na jihar Kano da Jigawa, kamar makarantar WTC Gezawa a tsohuwar jihar Kano, kamar makarantar haɗaka ta Unity College Gwaram, kamar makarantar secondary school ta Jeka Ka Dawo da ke Haɗeja da sauran makarantu irin wannan. Daga nan ne na koma kwalejin ilimi ta jihar Jigawa, wato Gumel ATC. Koma ta Gumel a 1990 kenan, I mean a shekara ta 2000 kenan, nake lecturing. A wannan lokaci ban daɗe da fara lecturing ba sai na himmatu, saboda na samu kaina a guri mai ƙalubale, in tafi ƙarin karatu. Shi na tafi ƙarin karatu don yin digiri na biyu. Gama yin digiri na biyu a Jami'ar Ilorin da ke Kwara State, sai na dawo gurin aikina. A wannan lokacin da na dawo 2003, 2004, ana neman masu ɓangare na Education Social Studies. A nan haka ba mu da yawa. Wannan ta sa na tafi neman takardar PhD, in tafi neman sai form a in suka ko a Abuja. Na tafi kwana na 3 ko 4 don neman form da zan saya in tafi PhD. Sai na ga ana interview a Zuba College of Education. Kawai na shiga. Da na ce ga irin takarduna, sai aka ce in zo in interview. Rana ɗaya na interview, sati biyu aka bani offer. Sai na zo na gaya wa College of Education Gumel, na ce na samu aiki a Zuba. Mataki ɗaya aka bani da abin da ake bani a Gumel da abin da ake bani a Zuba. Amma wannan sai na ga cewar gwara in bar Gumel in tafi Zuba, saboda Zuba makaranta ce irin ta Gumel, amma ita ta ƙasa ce. Zan wakilci jihata. Hasali ma babu ɗan Jigawa a wannan makarantar. To da na zo ni, abokan zamana na aiki a Gumel suke cewa ya za a yi in bar College of Education ko College of Education? Sai na ce a'a, ƙyale ni. To fara aiki na a Zuba shekara ta ɗaya ta biyu, wannan nake karatun PhD a gurin ta, wata Professor Amdi, ita ce ko ina son aiki da jami'a? Sai na ce ina so. Ita ce to na rubuta takarda a nemi aiki. Na rubuta, Allah bani iko aka ɗauke ni aiki a Jami'ar Abuja. Wannan ɗauka na aiki ya bani nasara na ƙarasa karatuna na PhD a Jami'ar Abuja. Wannan har yanzu haka ɗin nan bani da sana'ar da nake wacce ta wuce wannan ta karantarwa a Jami'ar Abuja da ke Abuja, Najeriya. To, na tsallake abubuwa na gwagwarmaya saboda ina da sha'awar in tafi kai tsaye ga abin da ake so na faɗa.
Cikin irin jakadanci ko wakilci da nake yi na al'umma ta wannan gari, wannan ta sa masarautar Taura ta kira ni ta bani muƙamin ɗan masani. Duk da a lokacin an tambaye ni a yi min naɗin sarauta ta gidan ubanmu a matsayin jarumi na wannan gari ko jaruma na wannan gari, ko ku a'a a bani bisa cancanta. Sai na ce a bani bisa cancanta, ta gidan namu wani a gidan sai ya nema, tunda ba ni kaɗai ba ne. Shine aka yi min naɗin ɗan masani bisa hujjojin cewar duk inda nake nakan ƙoƙarin taimakawa yara, in nema musu karatu, in nema musu aiki, in nema musu scholarship, in kai in kawo wajen tura yara makaranta. Wannan su sun ga alamar kaman al'ada ta ce ko halayya ta ce, shi yasa ana ta ba da masarautu hakimai a cikin wannan masarauta. Ni ne mafi ƙarancin shekaru lokacin da aka waɗannan hakiman 11. Madaki yana ɗan shekara 65 ko 67, Makama yana ɗan shekara 60, Galadima yana ɗan shekara 60 da wani abu. Duka ba wani bai haura 60 ba, Wali duka. Amma ni ina da ƙarancin shekaru a cikinsu aka bani, wannan ni ne mafi ƙarancin shekaru a cikin hakiman da aka naɗa a wani lokaci. To wannan shine farkon samun mataki na fice a harkar masarauta da aka saka ni. Tun daga wannan shekara yau ta 8 kenan da wannan naɗi namu, duk shekara muka dawo da hawa. To akwai abin da ban faɗa muku ba. Dama fa garin Taura gari ne mai tarihi. Tarihin Taura ya samo usuli ta hanya biyu. Wasu manazarta wadda suke ƙoƙarin bincike akan tarihin ɗan adam suka ce shi garin Taura usulinsa ya samu suna ne sakamakon makaranta littafin Attaura da suke sansani a wannan yankin. Idan Larabawan Gabas ta Tsakiya sun zo fatauci ƙasashen baƙaƙen fata Afirka, sun shigo wannan ɓangaren, sukan samu wasu gurare su zazzauna. Cikin guraren da suke zama su yi sansani su huta, akwai wannan guri da ake ce masa Taura a yanzu. Mafi yawancin Larabawan da suke zama a gurin makaranta littafin Attaura ne. To shi ne waɗansu mutanen in suna so su je waɗannan gurin mutane su yi wata sayayya, sai su ce mu je gurin mazauna mutanen da suke zama suna karatun littafin Attaura. Da haka aka samu garin Taura. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. A can shekaru kamar 500 da suka wuce, ko shekaru kamar 1000 da wani abu da suka wuce, an yi wani lokaci da duk wannan yankin akwai wata bishiya da ake ce mata Taura, ita ce ta yawaita. To amma abin da ya sa wancan tarihin ya fi na waɗannan masu tarihin inganci shine wani ɗan shekara 500 ko makamancin haka bai taɓa zuwa ya ga watan nan bishiya ta Taura ba a nan. Duk wanda yake ba da tarihi marubuta ba wanda ya ga wannan. Amma akwai wasu abubuwa kuma da suka shafi wancan ilimin na Attaura, domin wannan zaman da suka yi mutanen ya sa garin ya tasiri a kasuwanci, wanda suka san garin, babu wani gari mai kasuwa babba da ta yi tasiri. Duk wata kasuwa da ake faɗinta a yanzu, ko Gujungu ko Maigatari ko wata kasuwa da aka sani babba a wannan yankin na ƙasar Kano ta da, ba wani gari mai kasuwar wannan garin. Domin daga Kano ake zuwa sayan dabbobi a tafi da su Ibadan, Lagos, ake zuwa sayan gyaɗa, goro, abubuwa da ake yi na saboda gari ne mai tarihi na mutane. To tun da garin ya yi tarihin kasuwanci, sai ya kasance yana da tarihin mayaƙa. Wannan mayaƙan sun samu asali ne sakamakon duk wanda zai zo kasuwanci yana dukiya, yana buƙatar tsaro. Don haka wannan sai ta sa suke kwana da ɗamara. Har ta kai aka samu wani sarki da ba a iya kiyaye sunansa ba, an ce dai shine kakan sarkin Taura Bulkasim, wadda waɗansu mutane suka ɗauka da ake cewa Taura ta ɗan Bulkasim kamar shine sarkin Taura na farko. To shi kakan Taura, sarkin Taura Bulkasim, shine tunanin ya kamata a yi ganuwa. Shine mutane suke cewa kowa ya ga Taura da garinta ya ganta. Garin da ake nufi wata ganuwa ce gina aka kewaye garin.
Ba wani mutum ɗan shekara 100 ko 200 da zai baka tarihin cewar ya san lokacin da aka ganuwar. Kowa ce ga lokacin da aka ganuwar shi kwatance. Wasu ce gano nan ta kai shekara 500, wasu ce 700, wasu ce tun zamanin ga sanan dai ana ta faɗi. Wannan ta saka mutanen garin sun tashi da harkar kasuwanci, sun yi fice, harkar neman ilimi na addini da na zamani. Dalilin da yasa kuma zan tabbatar muku har da na zamani shine lokacin da Turawan wayar da kan jama'a suka zo ƙasashen baƙaƙen fata, sun samu Larabawa sun daɗe da zuwa wannan ƙasar, sun daɗe da sanin wannan yankin, sun samu mutanen Taura da yankin da suke nan haka sun iya rubutu da ajimi, sun iya magana da Larabci. Da haka da Turawan da suka zo na mishan wajen wayar da kai suka zo suka mutanen wannan garin Taura suna iya rubutu da karatu amma da Larabci. To tunda wayayyu ne, hanya biyu da za mu yi maganin su shine bara mu gina musu kuma makaranta domin karantar da su ilimin boko. Shine suka gina wani asibiti da ake ce masa asibitin mission. Asibitin mission ɗin nan da kwai makaranta a gurin da suke karantar da lissafi da turanci, abin da suke ba da himma a kansa kenan. Sai suka kawo kuma asibiti suke ba da magani kyauta a wani lokaci. Maganar shekara 200 nake muku. Idan ka baro Kano, babu wani gari da ake da asibitin mission daga nan har ƙasar Hadeja sai a Taura. Kuma a yanzu idan wata larura ta same ka ta ɓangaren da ake buƙatar masana ilimin a harkar rashin lafiya ta ido ko ta cuta, in dai ka je asibitin mission a Kano, in an ga za ka tafi asibitin Taura, likitan yana can. Ko daga Taura a tura ka asibitin ECWA na Kano. Kuma wannan Tura sun wannan la'akari da tasirin da suka zo suka ga wani abu na ilimi ya ɗabbaka a wannan guri. Sai ya zamana akwai kasuwa, akwai masarauta, akwai tsaro, garin a kewaye yake. Aka samu ci gaba har Turawa suka zo su kuma na mulkin mallaka in shekara 80 baya kenan, ko kuma in ce shekara 100 baya, wanda suka ce ba za su yi railway, hanyar dogo, domin suke sayan kayan noma da ake. To tun da gari na ɗayan kasuwa akwai manoma, ana da dalar gyaɗa da ake sai da gyaɗa, akwai kanti wanda da garin da suke alfahari. Wannan ƙurorin sakamakon kakannin sun ba su labarin zaman su a nan, shi yasa da gidajensu na gado da gonakinsu, wasu ma kafarinsu suna nan. Akwai mutumin da muka sani aka ba mu labari, Muhammad Arab, ƴaƴansu jikokinsu har yanzu suna nan, duk da Taura suke amfani a PZ. PZ ɗin tana nan, su gonakinsu ne, gurin zaman su ne, ƙwarori ne. Ga su nan da yawa da zuri'o'insu da sauransu, sun yi auratayya, an aure su, sun aura a gurare daban-daban. To Taura kenan a da. Amma wani abu da nake so in ja hankalinku akai shine masarautar Taura masarauta ce mai ɗimbin tarihi. Kamar na faɗa muku, an ce sarkinta na farko shine Ɗan Bulkasim. Kakan Ɗan Bulkasim shi yasa aka yi ganuwarta. Wasu sun ce kakan nan nasa ko na nawa ne tun zamanin mulkin Annabi Musa da Fir'auna. Tunda tun mutane suna da amfani da littattafan Taura. Kaga ba mu iya cewa ga lokaci. Wasu suka ce a'a, bayan zuwan ma musulunci Afirka ne, wasu daga cikinsu masana Attaura ne, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo garin Makka da saƙon annabta da saƙo da zo, ya samu malamai da suke karanta littafin Attaura. Kuma kasuwanci ya ci gaba daga ƙasar Larabawa zuwa ƙasashen Habasha har zuwa nan yankin Niger, Libya, Nigeria, wadda ake tafiya ta raƙuma, dawakai da sauransu, tunda babu ruwa, sahara ce. To akwai abubuwa na alamu na tarihi da suka nuna haka, amma masarautar ta faro tarihinta daga wannan mutum da ake cewa Ɗan Bulkasim. Shi yasa mutane suke cewa Taura ta Ɗan Bulkasim. Mai yawa ɗaya, mayawa ɗaya da ake mata ikirari, ita ƙofar shiga Taura ɗaya ce, ƙofar fita ɗaya ce. Ana jawo ƙofa a rufe, ana jawo ƙofa a buɗe in gari ya waye. Kuma suna da mayaƙa fitattu, suna da fitattun 'yan kasuwa, suna da jarumai da gogaggu a neman ilimi. Wannan ta sa Masarauta da ake da babba da ita bayan yaƙin Usman ɗan Fodio ya yi tasiri a 1804, wadda ya kawo tuta garin Kano, ya ba masarautar Kano. Cikin inda masarautar Kano ta fara ɗabbaka hakimanta da alƙalai, saboda a wancan lokacin sarki irin na native authority su suke da alhakin mulkin ƙasa, suke ba da land, su suke yin kasuwa, su suke yin kurkuku idan mutum ya laifi su saka shi a ciki, su suke naɗa alƙali, suke naɗa liman a wani lokaci. Taura tana daga cikin garin da sarautar Kano ta fara ajiye waɗannan abubuwa na mu'amalar jama'a. Akwai kurkuku da ake ce masa Layi, a yanzu gurin ya zama gidaje. Duk ɗan shekara 100 zai baka labarin ya zo ya da wani guri da ake cewa Layi kurkuku, kusa da gidan hakimin Taura na yanzu. Akwai asibiti na farko da Turawa suka zo nan, suka zo suka fara saka shi. A rubuce mun gani an yi asibitin a 18 wani abu, bayan an gama yaƙin Usman ɗan Fodio da kaɗan aka zo aka asibitin a gurin. Tun a wannan lokaci sarautar Kano tana turo hakimi Taura, sarautar Kano tana turo alƙali Taura. A wannan lokaci babu inda suke turo hakimi banda Dabi ko Gabasawa. Kaf gabar da Kano, in ka baro Gabasawa ka zo ka bar Dabi, sai Taura, sai kuma Miga. To a wani lokaci Miga ita ce ƙarshen masarautar Kano, ba inda hakimi yake a wannan yankin sai nan. Amma daga nan fuskar ƙarshen masarautar Kano Taura ce, ta wannan fuskar arewa kenan, arewa maso yamma. Domin sauran ƙasashen ba su ci moriyar wannan sarautar ba, saboda suna ƙarshen mulkin masarautar Gumel, wasu kuma suna ƙarshen masarautar Haɗeja. Duk a wannan lokaci akwai wannan masarautar. Amma ita Taura da Miga ta wannan shiyar su ne ƙarshen masarautun Kano. Suna da alƙalai, suna da hakimai. Kuma Taura saboda ci gabanta har an gina mata kurkuku da ma'aikatan 'yan doka da gidajen 'yan doka. Da yawa waɗansu gidajen na tarihi sarkin Taura shi dinga ba mutane su su zauna. Kuma akwai gidajen baƙi, akwai gidajen 'yan kasuwa da aka samu na tarihi. Wasu ma sai daga baya, bayan iyayen kakannin sun mutu, su dawo su zo su biyo sawu su ce kakanninsu an ce na nan garin ne, sai a gano kasuwanci suka yi suka zauna, sarauta ta ba su gida suka zauna. To a baya bayan nan akwai hakimai da alƙalai da muka ji sun yi sarauta a nan. Akwai hakimin Taura da ake ce masa Magajin Malam Ahmadu. Shi har yanzu zuriyarsa suna nan. Kusan shi ne hakimi na ƙarshe da ya riƙa kafin a wargaza masarautar Taura. Na taɓo shi ne saboda san alƙalan baya, su Ɗan Isa da sauran hakimai da aka yi su a baya. Ba na so in taɓo saboda ba zan iya kiyaye shekarun da suka zauna ba da adadin shekarun da suka zauna. Da kuma alƙalai. To kasancewar da sarki mai martaba sarkin Kano shi ke naɗa waɗannan hakimai da alƙalai da kurkuku, da gina kurkuku, da gina duk abin da ya shafi tattalin arziki na talaka, da karɓar haraji. Hukumar karɓar haraji tana nan mai zaman kanta, har da gidan haraji ana da shi na tarihi a nan garin. Ba wata masarauta a wannan yankin in ka tsallake Dabi sai ka zo Taura. To amma Dabi kuma ƙaramin guri ne, ba da tarihi na kasuwanci sai tarihi na sarauta. Taura tana tarihi na kasuwanci, tana tarihi na ilimi da neman ilimi da ilimin zamani na Turawan mission da na gaya muku sun zauna. Kuma akwai shaidar har yanzu asibitin ECWA wanda shekara 200 da wani abu aka gina shi yana nan kuma yana aiki. Har yanzu Kiristoci suna da wani guri da suka ganin sun mallaka ana. Domin towa da Turawan mulkin mallaka suka sun kai musu report cewar a zone kaza akwai wani gari da yake da mutane da suke masana kuma suke da fasahar kasuwanci, suke da fasahar ƙere-ƙere da saƙe-saƙe, kuma akwai dabarun yaƙi a gurinsu. Domin ka zo gari ka gani a kewaye da ganuwa, ka san da magana. Ba za ka shiga ba sai da izini, ba za ka fita ba sai da izini. To wannan kenan. Wannan tarihi na hakiman da aka yi na ƙarshen nan kamar su Magajin Malam Ahmadu da aka yi da alƙali Da'uda, su ne kusan na ƙarshe-ƙarshe, wanda daga su babu wannan alƙali, babu wannan hakimi.
Kuma abin da ya faru, an yi sarkin Kano Usman, kakan mai martaba sarkin Ringim na yanzu. Cikin 'ya'yansa akwai Mahmud Usman, wato mahaifin mai martaba sarkin Ringim na yanzu. Yana ɗan shekara 17 kamar yadda kakanninmu suka gaya mana. Sai aka yi masa gata akan ɗashi hakinta, sai aka kawo shi Dabi. Sai ruwa ya ci Dabi, sai aka ce dawo Ringim ya zauna, saboda Ringim gari ne babba, amma gari ne na dagaci, can ku garin hakimi ne Dabi. Da ya dawo Ringim ya zauna, sai aka ga yana ɗan sarki, ba zai yiwu a kawo wani hakimi Taura a kai wani hakimi Ringim, ga kusanci sun yi, a haɗa su ba. Sai aka haɗe mar ƙasar gaba ɗaya, aka yi masa gata, aka ɗauko aka haɗa hakimin Dabi da na Taura a guri ɗaya. Sai aka ce shine zai ƙirƙi Dabi, shine hakimin Dabi, shine hakimin Taura. Idan yayi sati 2 a Taura, sai ya tafi Ringim, wato Dabi kenan, ya sati 2. Idan yayi alƙali kuma, idan yayi sati 2 a Taura ya hukunci, sai ya tafi Dabi ko Ringim yayi hukunci. Da aka haɗe wa Mahmud Usman, mahaifin mai martaba sarkin Ringim, ƙasar gaba ɗaya, sai aka ce to gaba ɗaya ma masarautar Taura an janye ta ta koma Ringim, ma'ana kamar ta koma Dabi. To amma saboda kamar na gaya muku, gidan hakimi na tarihi na Dabi da gidajen da suke Dabi ba su kai a faɗa a matsayin guri ba, sai dai zan saboda tsufan garin da tarihinsa, saboda gari ne da yake kewaye da ruwa gaba ɗaya. Shi ya saka zaman hakimta da sarauta ta wannan gari ta Taura da ta Dabi ta tare ta koma Ringim.